Da sahabbai suka yi aure suka yi mai sauƙi. In ka zo ka ga mace kana so, ba abin da za a sai a ce je ka kawo sadaki. Da ka biya sadaki sai a ɗaura maka aure da ita. Shi kenan ta zama matarka, sai a ɗauka a kai. Ɗan abin da suke da shi da shi za su kai maka. Kai kuma daman gado da katifa kana da naka. Amma don Allah da mutane suka dinga ƙirƙire-ƙirƙire, yanzu ya aure ya ja musu? Ba gashi ya zama musu matsala ba? Ko a gidanka in ka saba ma iyalanka, ka ga yau sai ka sau Lifton ka ɗan jika a sa suga a sha, ya wadace ku. Jibi ma haka, gata haka. Ka san in tahiya ta yi nisa, sai ka samu a gidanka wani wuri in ka je aka haɗa shayi, aka sa madara, aka sa Nescafe, aka sa Bournvita, aka sa sauran kayan ƙanshi, sai ji bai iya sha. To amma kai in ka saba da wannan, a haɗa wannan, a haɗa wannan, a haɗa wannan, sannan a sha shayi, to ina tabbatar maka ran da aka kawo Lifton, to kai kaɗai za ka sha shi. Sai ya ce ba su sha ba daɗi. Shi yasa duk abin da ka ƙirƙira to sai ya baka wahala. Mu addinin mu na musulunci ittabi'i ne la tabtadi, ka bi ne kawai ba haƙaƙa ba. Ga kaza yadda yake, kakka ƙara kakka rage. In ka ƙirƙiri wani abu, to wannan abin da ka ƙirƙira shi zai baka wahala. Shi yasa wa sharrul umur muhdathatuha, mafi sharrin al'amura abin da aka ƙirƙira. Wa kullu muhdathatin biɗa, dukkan abin da aka ƙirƙire shi biɗa ne. Wa kullu bid'atin dalala, kowace biɗa kuma bata ce. Wa kullu dalalatin finnar, kuma kowace bata wuta ta yi. Kaga in kuka shiga mota, duk rami da ta faɗa ita kaɗai za ta faɗa, har da mutanen da ke cikinta. Saboda haka biɗa idan mutum ya shiga yin ta, to duk inda za ta shiga shi ma mai yin ta nan zai shiga. Allah ya tsare mu da biɗa. To Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa kiyama ta kusa, inda Allah yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, iqtarabatis sa'atu wa inshaqqal qamar. Tashin alkiyama ya kusa kuma wata ya tsage. Wata ya tsage. Kafirai sun ce ba za su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai wannan watan sai ya faɗo. In ya faɗo to sannan za su yi imani da shi. An ce kamar yadda ake bar tarihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nafila raka'a biyu ya roki Allah. Sai Allah ya ce to watan za ta faɗo. Sai watan ta faɗo. Da ta faɗo sai ya rabe biyu. Rabi ɗaya ya faɗa a dutsen Abi Qubais, ɗaya kuma namanta dutsen da ya faɗa, amma shi ma wani dutse ne ya faɗa. Da ya rabu biyu kuma sannan sai ya sake komawa, sai ya haɗe ya zauna a sama. Wasu malaman suna cewa wani sabon watan ne ba wancan na farko ba, wasu suna cewa a'a shi ne ya haɗe ya koma sama. To shine sai Allah ya ce to tun da har hakan ta faru, kiyama ko ta kusa. Allah ya ce iktarabatis sa'a, tashin alkiyama ya kusa, wan shaqqal qamar, wata ya tsage. Wa in yarau ayatan yu'radu, in suka ga wata aya wadda za ta nuna su yi imani sai su bujire su kau da kai. Wa yaqulu sihirun mustamir, su ce ai wannan sihiri ne wanda yake dogewa. Wa kazzabu, suka ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam. Wattaba'u ahwa'ahum, suka bi son zuciyarsu. Wa kullu amrin mustaqir, kuma alhali kowane al'amari tabbatacce ne. Wa laqad ja'ahum min al-anba'i ma fihi muzdajar.
Lalle labari ya zo masa ga abin da akwai tsawatarwa a cikinsu. Hikimatun baliga, hikima ce ta isassa, ta hikima ta isa. Ba ma ta gunin nuzur, sai dai gargaɗi baya amfani ga wanda ke da raban wahala. Hausa suna cewa mai rabancin duka bai jin bari, ni yadda ka hana shi sai an dukai. Fatawalla anhum, ka kau da kai game da su, yau mai da'ud da'i ila shay'in nukur, ranar da mai kira zai yi kira zuwa ga wani abin kyama. Khushi'an absaruhum, idon sun fito turu turu. Ya kharujuna min al adjasi ka annahum jaradun muntashir, suna fitowa daga kabari kamar fari, kamar abin nan shinge. Kun san shinge ko? Ƙwaron nan an yi ruwa yadda yake fitowa, to haka al'umma za su yi ta gobe kiyama. Wannan ya fita, wannan ya fita. Kuna gani ko a makabarta an je ai sa wani kan wani ake sawa. Yanzu nan makabartar mu ta bashi maro ai ta cika yanzu, ana meme ne. Saboda ka gobe kiyama wannan ya fito, wannan ya fito, kai baka san lokacin da wani ya shiga ba. To za ku fito, ka fito, shi ma ya fito, a ta fitowa, a haɗu gaban Allah gobe mu tsaya. Muhti'ina ila da suna sun koyar da kai zuwa ga mai kira, sun kama hanya. Yaqulul kafiruna haza yawmun asir, kafirai suna cewa wannan yini ne mai wahala. Allah ya tsare mu da shi. Saboda ka ya ku mu'minai bayan Allah, wa qad zahara kasirin min ashra'i sa'a, da yawa daga cikin abubuwan da ke nuna alamun tashin alkiyama ya bayyana, allati akhbara anha nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wadda annabinmu ya ba da labari game da ita. Anna nihayatul alam qariban jiddan, lalle ƙarshen rayuwar ɗan adam wannan duniya ta zo ƙwarai, ƙarshenta ya zo. Wa annal amra qaddana wa qaruba, al'amarin ya kusa, ya yo gab. Fa alal aqil an yantabiha, saboda haka mai hankali wajibi ne akan shi ya farka, ya faɗaka, ya gane. Wa mimma zahara min ashraqi sa'a allati akhbara anha annabi sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin abin da manzon Allah ya ba da labari game da tashin alkiyama, wa hiya min dalaili sidqi nubuwatihi wa mu'jizatihi, yana daga cikin alamun gaskiya annabta shi da kuma mu'jizar shi sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah bai san gaibu ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi labarin waɗansu abubuwan da za su faru. Mu a wurin mu gaibu ne, amma shi a wurin shi ba gaibu ba ne, tunda Allah ya gaya masa. Daga ciki zuhurin nisa'i kasiyatin ariyat, mata su bayyana kasiyatin, suna da sutura, ariyatin amma tsirara suke. Lokaci ya yi ko bai ba? Mace na da sutura amma kuma tsirara. To wayannan mutane sun riga sun bayyana. Saboda hadisi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sinfani min ahlin nari. Manzon Allah ya ce jinsi biyu yan wuta ne. Lam arahuma, ni ban gansu ba, amma wanda suka rayu za su gansu. Kaga manzo Allah ce ni ban gansu ba, manzo Allah bai gansu ba, amma mu dai yanzu mun gansu. Kila in baka yadda ba za ka ji su. Qaumun ma'ahum siyatun ka aznabil baqari, waɗansu mutane suna ɗauke da bulala kamar bindin saniya, haka bulala take. Yadribuna bihan nasu, suna dukan mutane da ita. To wannan ‘yan wuta ne. Wasu suna fassara wannan su ce kamar dogarai, ba dogari kaɗai ba, Duk mutumin da zai ɗauki bulala yana tsala ma mutane ba dalili, wallahi makoma shi wuta. Duk mutumin da yake cin haƙƙin mutane ba dalili, makoma shi wuta. Kun san talaka, akwai wani bawan Allah yana cewa talaka abin banza. Wato shi talaka shine za a gayyata wuri, a ce ana gayyata kowa da kowa, amma in ya zo wurin kuma sai a nuna ba a san ya kusanci, musamman ma masu mulki ba a san su kusance su. Da kun matso kusa sai a ɗauko bulala a ta tsala muku. Wannan zalunci ne, haram ne, Allah ya tsare. To da biyu kuma wani sa'un kasiyatun ariyat, da kuma mata suna da sutura amma tsirara suke. Mumilatun, suna tahiya suna kada duwawu. Ma'ilatun, suna karkatar da hankalin mutane. Tunda kaga wanda ya damu da su, dan sun kama tahiya yadda suke kada duwawun nan, shi ma haka zai bi su. Ru'usuhunna ka asminatul bukht, kawunan su kamar tozan raƙumi. Ba ga yadda suke yin wani kitso ba, kaga mace ta ɗauki wani da tsumma da leda da roba da gashin wata sun ɗauka sun ɗaura. Kuma gashi har matan musulmai ma suna yin wannan. Allah ya shirye su bari. Shi yasa kuke ganin aljani ya samu abinci, nan da nan da an aurar da mace sai ka ji aljani ya shige ta, sai ga an ce tana jinnu, tana da jinnu. Don me? Saboda ta ɗauki gashin kan wata ta saka, ta ɗauki wannan ƙazanta ta ɗora a jikinta. Shi kuma aljani daman ƙazanta yake so. Suna wari, suna ganin kuma sun yi ado. Ga abin da manzo Allah ya ce, la yadkhulna aljannata, ba za shiga, la yadkhulanna aljannata, ba za shiga aljanna ba, wala yajidna rihuha, kuma har ƙanshin aljanna ma ba za su ji ta ba. Wa inna rihaha la yujad min masirati kaza wa kaza, domin ƙanshin aljanna ana jin shi daga nisan tafiya kaza da kaza. Wasu ce shekara 70, wasu ce shekara 40. In za ka shiga wani wuri wanda aka sa kayan alatu da ni'ima, sai ka ga an sa kayan ƙanshi, kafin ka shiga sai ka ji ƙanshi na doso ka. To haka 'yan aljanna suke. Wanda zai shiga aljanna sai ya riƙa jin ƙanshinta. Kaga za ka yi farin ciki wajen shiga. Allah ka tsirar da mu. Daga cikin alamun tashin alkiyama, intisharu ziba wa kasratu zina, riba ta yawa da kuma zina. Kun ga riba, 'yan kasuwa mu ji tsoron Allah. In kaga ɗan kasuwa wuta, mafi yawa abin da ke kai shi riba ne, domin zunubin riba yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi ƙarancin zunubin riba mutum ya yi zina da uwarshi. Kun kuma san wanda aka kama ma ya yi zina da muharrama shi, hukuncin shi a kashe shi, bai da wani aiki sai shi. Amma yanzu ku ga yadda ake samun zina ta yi yawa cikin al'umma, riba ma ta yi yawa. Menene riba? Akwai wani abin da kuke badawa sai mutum ya zo ya ce da Allah ina son ka ba da rance na 100,000, sai ka ce mishi to ka san kuɗi na kasuwanci juyawa nake, ni ba zan baka wannan kuɗi ba sai da sharaɗi kowace naira 1,000 za ka ƙara min naira 100, in ka yarda zan baka. Sai yadda. To wannan naira ɗari ɗari da ka ƙara kan kowace dubu riba ce, haramun ce. Sannan akwai wata riba, wannan ita ce ribar falal. Akwai riba ta nasi'a wadda ƙanƙanuwa ce amma mutane kamar suna ganin ba komai. Mutum ya ce kana da canji naira 1,000, sai ya ce eh ina da shi, sai ya ce to kawo, sai ka miƙa mai 1,000 bai baka canji ba.
Wannan jinkiri da kai haramun ne a musulunci, kuma riba kake ci. Me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Yadan biyadin, hannu da hannu. Kana canjin 1000, ina da ita, to sai ka ɗauka dubunka sai ka riƙe a hannu, shi ya riƙe canjin, shi ya riƙe, kaga ya ƙirga sun kai 10, sai ka miƙa mai 1000, sai shi ma sai ya baka ₦1,000 canji. To wannan canji shine na halal. Amma ko da cikin rumfashi ne ka je kanta shi, da Allah ba an canji 1000, ce to kawo, sai ya kawo, sai sa aljihu, sannan sai je ya ɗauko maka. Ɗan taƙin nan da aka samu laihi ne, musulunci ya haramta shi. Sannan akwai wani ƙanwar riba, shi ma musulunci ya haramta shi. Shi ne mutum ne zai zo ce wani ina da kuɗi za mu yi kasuwanci, sai ka ce to, sai ce ina da miliyan 2 bari in baka, amma nawa za ka ba da kowace wata? Sai ku yi lissafi, sai ce kowane wata zai baka 500,000. Sai ka ce to ka yadda. Duk wata sai ya ɗauko 500,000 ya baka. In kai shekara ɗaya kana ansa 500,000 biyar, ka ci miliyan nawa? Kuɗi da yawa ba. Amma wai duk a wurinka miliyan na? Miliyan 6. To ka karɓi miliyan 6 a hannun shi, ya baka miliyan 6, amma har yanzu wai kuɗinka na nan miliyan 2 a hannun shi. To ba wanda zai wannan kasuwancin, kaga kasuwancin nan an samu albarka cikin shi, sai kaga dukiya ta dumura, ta dumura dai yawa za ka masu irin wannan kasuwancin sai ya rushe. Haramun ne, bai halatta ba. Abinda musulunci ya yarda da shi shine a zo a yi, shi ake kira mudaraba. A zo ina da miliyan 2 zan baka ai kasuwanci, sai in ce to ni sai in ji tsoron Allah, kai ma ka ji tsoron Allah. Zan je in yi kasuwanci, duk abin da muka samu mu raba riba. Ya danganta da yadda za a raba ribar. Mai kaya yana iya ce maka to gashi miliyan 2 nan je ka yi ta kasuwanci da ita, duk abin da muka samu ni da kai ƙarshen wata sai mu raba. Shikenan sai ka tahi ka ɗauki miliyan 2 sai ka je ka kama kasuwanci. Sai ka ce, zai ce maka to duk abin da muka samu za mu kasa uku ne, kai kana da kashi 2, ni ina da kashi 1. Domin za a kalli wahalar mutum. Yanzu na misali wanda ka ba kuɗi sai ya je Legas ya sau kaya. In ya je Legas ya sau kaya ya zo ya saida, sannan a samu riba. Kai kuma kana can a zaune gida, kaga ya hika wahala. To shi wahala shi ake dubawa. In ya yarda da haka shikenan, ko ka ce za a kasa huɗu a ɗauki kashi 1, ya ɗauki kashi 1 shi, ko kai ka ɗauki kashi 1. Duk abin da kuka yarda musulunci ya yarda da haka, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal muslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharaɗin su matuƙar ba su halatta haram ba ko kuma ba su haramta abin da ke halal ba. To wannan kasuwancin shi ne wanda ya fi kyau. Amma in ya ɗauki kuɗi ya baka, yana iya yiwa miliyan 2 ɗin nan ka je ka sawo kaya a sai da shi miliyan 4. Riba shi nawa ne? Ba miliyan 2 aka samu ba? To kaga sai ka bashi naira 500, 500,000. In ba haka kuka yi ba, kaga ka zali, ko dai shi ya zalunce ka ko ka zalunce shi. Amma in ka zo kuka raba daidai yadda kuka yi alkawari, to kaga nan ba cuta tsakani, don da kun yi yarjejeniya tsakani. To irin wannan kasuwancin ku daina shi, ba yi da albarka. Allah ya tsare mu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce baina yadayya sa'a ya zaharu riba. Gab da tashin alkiyama riba za ta bayyana, ita cinta. Rawahu Tabarani. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam la yatiyanna 'ala an-nasi zamanun la yubali al-mar'u bima akhadha al-mal amin halalin am haramun ko am haramin. Manzo Allah ya ce wani zamani zai zo ga mutane, mutum bai damu ga abin da zai samu na kuɗi, ta halal ya sami shi ko ta haram.
Jama'a, an cimma wannan lokacin ko ba cin mai ba? To a kiyaye, Allah ya tsare mu. Wa amma kasarati zina wa qad sabaqa, amma yawan ambatan zina, yawan zina yayi yawa. Ku kalla yanzu duk inda zaka je, akwatin talabijin tallar zina ake, a fefofi, mujallu da jaridu tallar zina ake, mace na tahiya tallar zina take, ko me gashi nan ya bayyana. Mawaƙa yanzu za ka ga waƙa ta yi yawa cikin al'umma, mawaƙan nan za a ga tallar zina suke, don irin yanayi da ɗabi'un da suke za ga alamar zina suke talla. To duk wannan alamu ne na tashin alkiyama, kamata ya yi musulmai su bashi. Sai wanda ke da rabo ko? To wanda duk ke da ɗa yana waƙa ya ba shawara ya bari. Haka nan wanda ke da ‘ya tana waƙa, Allah ya tsare ‘ya'yanmu, ya ba su shawara su bari, ba alheri ba ne, makomarsu wuta, Allah ya tsare mu. Ba ma su mazinatan ba ma, ba ma masu waƙa ba ma. Mai kaba'ir ya ce duk wanda ya ɗauki ₦1 ya ba mawaƙi, gobe ƙiyama akwai wata rijiya, ko barhum ya kira ta namanta sunan rijiyar, ya ce can zai je ɗauko kuɗin da ya ansa, zai shiga ramin wuta ne, sai ya shiga ya yi ƙoƙari ya cije shi a baki, ya yi ta ƙoƙari sai ya zo gab da bakin rijiya zai fita, sai kuɗin ya subuce ya koma. Haka zai ta yi, kuma bai ɗaukuwa gare shi, shine azabar shi. Allah ka shirye mu, Allah ka tsare mu. Daga cikin alamun tashin alƙiyama, kasratul fitan wal haraj, yawan fitina, fitintunu daban-daban, wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wanda kake jin labari da wanda ma baka taba ji ba. Yana faruwa ko bai faruwa? Wal haraj. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wallazi nafsi bi yadi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, la tazhabu ad-dunya hatta ya'ti ala an-nasi yawmun la yadri al-qatil fi ma qatala. Duniyan nan ba za ta tafi ba har sai wani yanayi ya zo ma mutane, mai kashe mutane bai san me yasa yake kashe mutane ba, shi dai kashe su kawai yake, amma bai san dalili ba. Wala al-maqtul fi ma qutila, haka nan shi wanda aka kashe bai san laihin me yayi ba aka kashe shi. Faqila kaifa yakunu zalika, aka tambaye manzo Allah, ya manzo Allah, ya hakan za ta kasance? Qala al-haraj, sai manzo Allah ya ce haraj, fitina, alqatil wal maqtul fi nar, wanda aka kashe shi da wanda ya kashe duk yan wuta ne. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito shi. Wa fi riwayatin la taqumu sa'a hatta yaqbilu al ilma, ko hatta yuqbalu al ilm, alqiyama ba za ta tsayu ba har sai an ɗauke ilimi. Wata kasuru zala'il, girgizar ƙasa ta yawa. Yanzu ko ba girgizar ƙasa babu ambaliyar ruwa? Akwai girgizar ƙasa, akwai ambaliya, akwai haɗarin mota. Duk alamu ne ai na tashin alƙiyama, mutane rayukansu ya tasalwanta. Allah ya tsare mu. Waya ta ƙarabar zaman, sannan kuma zamani ya yi kusa, albarka kwanaki a ɗauke su, yini ɗaya ya zama kamar awa ɗaya, awa ɗaya ta zama kamar minti ɗaya. Wata zaharar fitan, sannan fitintunu su ta bayyana daban-daban. In ka ji wannan fitina ta bayyana a can, an kashe ta, gobe sai waccan. Waya ƙasar haraj, sannan haraji yayi yawa. Menene haraji ya manzo Allah? Sai manzo Allah ya ce alqatl, kisan kai. Hatta ya kasuru fikum almalu fa yafid, har dukiya ta yi yawa ta yi ambaliya a cikin ku. Kila ka ce to ai yanzu gashi ana fama talauci, wanda a talaka ke fama talauci, amma su masu dukiyar ba kwa ji. Kaje mutum ya mutu an ce ya bar tiriliyan kaza, ya bar biliyan kaza, shi kadai. Kuma ka je neman taimako wurin sayi maka kuka.
Ga dukiyar gata da yawa, amma kuma talauci ya mamaye. Allah ya tsare mu. To wannan fitintunu da muke ta fama da su duka alamu ne na tashin alkiyama. Wa Nabi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدثنا بين يدي الساعة الحرج. Abu Huraira ya ce manzan Allah, Abu Musa al-Ash'ari ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ba mu labarin gab da tashin alkiyama za a riƙa samun haraj. Ila wa man haraj ya Rasulullah? Qala al-kazib wal qatl. Menene haraji ya manzan Allah? Manzan Allah ya ce ƙarya da yawan kisan mutane. Lokaci yayi ko bai ba? Ƙarya ba ta yawa a wannan zamanin ba? Kisan mutane bai yawa ba? To kiyama ce ta kusa, saboda ka kowa ya tattali ya yi shiri. Ƙalu aksar mimma naqtulu al'an, yadda ake kashe muke kashe muke ake ko ake kashe mu yanzu. Qala innahu laysa biqatlikum al-kuffar, ya ce a'a, ba yadda kuke kashe kafirai ba, walakinahu qatla ba'dukum ba'dan, a'a, sashen ku ne zai riƙa kashe sashe, hatta qatalar rajulu jarahu, har yadda za a samu mutum ya kashe makocinsa. Ba a samu mutane na kashe makotansu? Ana samu. Wa ya qatulu akahu, mutum ya kashe dan uwan shi. An samu wani ya kashe uwan shi, ai wani ya kashe uban shi, wani ya kashe ƴan uwan shi. Wa ya qatulu ammuhu, ya kashe amminsa, dan uwan babansa. Wa ya qatulu ibn ammihi, ya kashe dan dan uwansa, dan uwan babansa, cousin brother kenan. Qalu subhanallah, sahabbai abin ya ba su mamaki har suka yi tasbihi suka ce tsarki ya tabbata ga Allah. Wa ma'ana uqulina, tare da mu muna da hankali za mu yi wannan ya manzo Allah? Qala la, sai manzo Allah ce a'a, illa annahu yanzu uqulu zalika zaman. Allah ya ce za a cire hankali a wannan zamani, za a cire hankali a cikin zukatan mutane. Hatta ya hasibu ahadukum annahu ala shay'in wa laysa ala shay'in, har ɗayan ku ya zaton yana kan wani abu amma bai kan komai. Mutum zai zaton shi kan shari'a yake, alhali kuma kan ɓanna yake. To wannan lokacin kiyama ta kusa. Yanzu ne yadda ake samun masu kidnapping, suna kidnapping mutane, suna da hankali, amma su gani suke daidai suke. Informer yana da hankali? Wai kun san me yake jawo informer? Wallahi hasada ce. Sai mutum ya zauna cikin unguwa, ya zauna ba abin da yake hasada mutane sai mutumin da Allah ya ruha masiri. Shi gurin shi wai ya ga wancan ya kuntata. Kawai in ya gan shi yana da hali sai ya haɗa baki da su su zo a ɗauke shi, ko dai rayuwar shi ta salwanta ko dukiyar shi ta salwanta. Ba abin da ya ja wannan sai rashin hankali da hassada. Dan idan mutum yana da hankali, idan na yi ma wannan ɗan uwana ne, ne kuma in wani ya yi mun fa, duk abin da za ka yi ka riƙa tunawa inda kanka zai faru, to sai ka bari. Allah ya tsare mu. To wannan yana daga cikin alamun tashin alƙiyama. Daga cikin alamun tashin alƙiyama zuhurul ma'azib wa istihlaliha, bayyana kiɗa da waƙa da halatta ta. Kuna kallo yanzu in aka buɗe sabon gidan talabijin, abinda zai tallata shi meye? Waƙa. Sabon gidan rediyo, abinda zai tallata shi ne waƙa. Yanzu idan ka yi waƙa sai ka je can dajin Allah ka yi waƙa, ba ruwanka da kowa, sai su bi ka su ɗauko su sa kyauta. Amma yanzu in ka ce kana son a baka minti 15 ka karanta Alƙur'ani mai girma, sai an nemi wanda zai biya in kai baka da kuɗi. To alama ce ta tashin alkiyama. Wai alheri dai ba za a yaɗa shi ba, amma sharri ga sharha. Alamar sa. Allah shirye mu. To mu yi a hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sata'ati ala nasi sinunun khuda'a yusaddiqu fihi mal-kazib wa yukazzibu fiha as-sadiq.
Akwai lokaci zai zo ma mutane na yaudara, inda a yadda da to, bismillah.
الله أكبر.
To.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna masu gode ma Allah wanda taimakonsa da amincewar shi muka halarci wannan masallaci mai albarka. Muna masu roƙon shi da girman rahamar shi ya haɗa mu a wannan rana mai albarka ta Juma'a. Kamar yadda muka sani, wannan masallaci ya amfani da wannan dama a wannan lokaci don ya ga ya anshi gudunmuwar mu don taimakon wannan addini namu na musulunci. Muna fata 'yan uwa kowa dai abin da zai iya dai tsakani da Allah, a taimaka saboda Allah, a ba da fi sabilillah. Muna addu'a ga masu taimakawa, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma Allah ya san bukatun mu gaba ɗaya, Allah ya biya mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Hikiman da nake son fahimta, da yawa aka zo wa'azi ana duniya aikin banza, aikin banza. To shi ne nake son fahimta matsayin hikima.
Eh, abin da ya sa muke ce mata duniya aikin banza, ai kaga shi manzon Allah ma la'anta ta yayi. A duniya mal'unun mal'unun ma fiha. Duniya la'ananna ce, abin da ke cikinta ma la'ananne ce. Sai manzo Allah ce illa zikrillahi wa man walahu. Sai zikirin Allah, alqur'ani da wanda ya jibinci zikirin Allah. Ya tambaya ne wai me hikimar In na zo sai in riƙa kushe duniya. Sai na ce eh, manzo Allah ma la'anta ta yi. Abin da yasa ake kushe duniya dan kada wanda ya ɗauki duniya wani abu ya ɗauke ta da wani abu. Abin da ita duniyan nan ka zo ne cikin ta ka rayu, in kana son ka samu alheri cikin ta to ka wulaƙanta ta. Amma in dai kana girmama ta kana ɗaukar ta wani abu, to za a same ka a kan hanyar da ba mai kyau ba. To shi yasa ake wulaƙanta ta, damar la'anan naci. Ina fata ka gane. Allah ma cewa ma hazil hayatid dunya illa lahawun wa la'ib. Wata wannan rayuwar duniya bata kasance kuma sai lahau, abinda zai shagaltar da kai daga tuna Allah shine lahau. La'ib kuma wasanni ga yanan, duk abinda za ka yi wanda ba aikin Allah ba la'ib ne. Ina fata ka gane. Yawwa, shi yasa ita duniyar nan in kana girmama ta sai wani ya ɗauke ta kamar wani abu ce. To amma ba ta da wata kima, yar rayuwa ce yar kaɗan, in ka bi ta halaka ka za ta yi. Allah ya tsare mu. Na'am. Muna cikin karanta hadisi inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniyan nan ba za ta gushe ba, a ba nan muke ba. Wata rayuwa za ta, akwai shekaru da zai zo ma mutane na yaudara, a riƙa yusaddiqu fiha al-kazib, a riƙa gasgata makareci, sai mutum ya zo ya yi ƙarya sai a yarda da shi, amma mutumin da ya zo da gaskiya sai a ƙi shi. Kun san dalili? Saboda zukatan mutanen ba gaskiya, mafi yawansu ba gaskiya ce suke so ba, saboda ka sun fi son wanda zai yaudare su. To sai Allah ya jarabe su da mai yaudari, tunda ba gaskiya ce ke zuciyarsu ba. Saboda haka yanzu ƙarya ita ce suka sa gaba, shi yasa sai maƙaryaci ne za su amince ma, shi kuma mai gaskiya in ya zo ba zai yarda da shi ba. Allah ya tsare mu. Saboda haka sai mu yi a hankali. To ita alƙiyaman nan an kira ta alƙiyama, an kira ta sa'a, domin me? Li'annaha tufaji'un nasa fi sa'atin fa yamutu al-khalqi kulluhum bi sayhatin wahida. Domin za ta zo mutane afke, duka mutane su mutu a tsawa ɗaya. Jibril zai musu, Jibril ko Azra'ilu, tsawa ɗaya za a yi ma mutane in ƙarshen duniya ya zo, gaba ɗaya kowa mutuwa zai yi. Saboda haka abin da ake so mu yi tattali, mu yi ƙoƙari don aikata ayyuka na ƙwarai da kuma tuba zuwa ga Allah. Akwai mutane in wani abu ya faru sai a ce ai dama ya ce zai faru. An ce zai faru, labari kaɗai aka baka. An baka labari ne domin ka yi tattali kada ta same ka baka shirya ba. Haka ne? Gwamma ta zo ma baka shirya ba, domin in ta zo maka san cewa za ta shirya, a shirye kake. Wani shugaban ƙasa na mulkin soja a Najeriya aka tambaye shi baya jin tsoron kada a yi mai juyin mulki, ya ce ai shi tun da ya hau shugabanci bai taɓa kwana da ba wannan tunanin ba. Shi ma yi ya yi, saboda haka don wani bai taɓa tunanin cewa wani ba zai mai ba. To ashe idan kiyama ka san za ta tsayu, to koyaushe ka yi mata tattali don kar ta zo ta same ka baka shirya ba. Don me? Wani mutum a hadisin Anas, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, yaushe ne tashin alkiyama? Sai manzon Allah ya ce, me kai mata tattali? Qala, sai ce, la shay'a illa anni uhibbu Allah wa rasulahu. Yace a ni ban yi tattalin komai ba face ina son Allah da manzansa. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, anta ma'a man ahabbta, to kai kana tare da wanda kake so, ma'ana kana tare da Allah kuma kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Shi wannan bai da wani guziri da yake tunanin yana da shi, amma ya ce ya yi matashin alkiyama tattali na son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ni da kai da ku, Idan an tambaye mu me muka yi matashin alkiyama tattali, kai za ka ba kanka ansa. Daga cikin ayyukanka na ƙwarai za ka yi makiyama tattali, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ce malam, game da yanzu abin da yake faruwa a duniya.
Na'am.
Ga Saudiya, an hana mutane kamar zuwa aikin hajji da umara.
Na'am.
Sannan Saudiya za a nuno masu ɗawafi a cikin ta, za ga kowa da takunkumi a fuskarsa. Sai ga shi kuma wuraren buga ƙwallo da ake yanzu a duniya, ko satin nan an buga stadium ɗin gaba ɗaya cika yake dam da mutane, ba wani mai face mask a fuskar shi, kuma ba wani wanda yake ba da distance a cikin stadium ɗin da ake buga ƙwallo.
Na'am.
Shin a nan ba wani kira da al'ummar malaman duniya za su yi game da Saudiya game da irin wani abubuwan da yake faruwa?
Eh to, ko dai an yi kiran ba zai je ba. Ko malaman duniya sun yi kiran ba zai je ba. Eh, bari in gaya maka wata gaskiya, ina tabbatar maka musulmin duniya wulakantattu ne wallahi, kuma babu abin da za su yi a wannan duniyar. Sai dai ku je ku yi ta wa'azi inda zai muku amfani ko ku yana, amma na rantse da Allah da ya halicce ni, musulmin duniya kabba abin da za su iya yi. Manzon Allah ya gaya mana abin da zai wulaƙanta mu a wannan duniya, kun ba mu ɗauki mataki ba. Kaga na farko manzon Allah ya ce za mu wulaƙanta, har sahabbai suna mamaki me zai kawo haka, me ya kawo haka? Yace hubbud duniya wa karahiyatul maut, son duniya da tsoron mutuwa. In ka kula, musulmai yanzu duniya ce gabansu ba lahirarsu ba, domin da lahira ce gabansu da sun yi aikin lahira wanda za su kare wannan addinin. Musulmai ba su aikin da za su kare addini, ba ma Saudi Arabia ba, Najeriya ma kana kallo an fi ƙarfin mu, balantana wani abu. Yanzu di ba ai na ga wani, akwai wani bidiyo da ake yadawa, sai a ce ga 'yan ƙwallo suna ihu ƙwallo, amma sai a nuna ɗakin Ka'aba, sai a nuna masu ɗawafi 'yan kaɗan. Dole a nuna 'yan kaɗan ne, ai su musulmin ba su shirya don su kare addininsu ba ne. Inda mun shirya za mu kare addininmu da duki da mutuncinmu, ai da mun kama wannan hanyar. Ko malamin duniya sun yi kira, ba wani tasiri da zai yi, balantana ma ba za su iya kira ba. Yanzu fa abin da ake yi kullum, kana ƙoƙari ne kai abin da zai daɗaɗa mutane, ba abin da Allah ke so ba. Shine abin da musulmai suka fi yi. Ga gaskiya ga ta, mutum na kallo sai ya ƙita. Ai da ba a yi ma musulmin da haka ba. Na tabbatar da zamanin da ne ba zai yiwu a ce a yi musu haka ba. Amma yanzu gashi abubuwa har wanda ya sa ma hankali ma sai ka riƙa ji. Abin da za a yi kawai, kamar yadda Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Ya ku wanda kuka yi imani, ku yi ta kanku, babu abin da zai cutar da ku in kun shiru. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alaika bi nafsik, ka yi ta kanka kawai, yi ma kanka tattali kawai. Amma don wani abin da ba za ka iya ba kawai ka damu da shi, yi abin da za ka iya kawai. Amma musulmi yanzu, musulman duniya kaf, ba abin da za su iya yi, saboda ba kare addini ne rayuwarsu ba. Su abin da suke karewa wani abin da ya shafi son zuciyarsu ne kawai. To daga son zuciya al'umma suka sa gaba, shi yasa ba za su iya kare wannan addinin ba. Ya za a yi ku iya yin wannan ba ku da haɗin kai, ba ku san juna? Ai Allah ya faɗi, ya ce waɗanda suka kafirta sashen su masoya sashe ne. In ku ba ku kasance ba, to fitina za ta kasance da ɓanna mai yawa. To ba haɗin kai tare da ku, ba ku san junanku, ba ku tausaya muku ba junanku, sannan a ce ku samu sauƙin wani abu. Sadaka ba zai yi ba, sai dai ku yi haƙuri kawai. Allah ya kuɓutar da mu. Liman ya zo ko? To, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban.